A baya wanda suka nuna karama, ba tarihin waliyai ba, a karamar tasu za mu ɗauka. Mu ɗauki zamanin Annabi Suleiman ɗan Annabi Dawuda ibn Harana alaihi salatu wassalam. Wata rana ina zaune a fadarsa, a zaune mutum 30,000 ne annabawa a gaban Annabi Sulaimana. Allah ya ba shi raha, wata irin iska, sai ta ɗauki numfashi gaba ɗaya ta gudu da ita iskar. Akwai manyan duwatsu, ga dabbobi, ga bishiyoyi, ga manyan tukwane. Tukunyar gidan Annabi Sulaimana da tsani ake hawa kanta, sai a zuba buhun alkama 40 a ciki. Tukunya ce guda ɗaya ta Annabi Sulaimana, duk kuma suna kan wannan shimfiɗa. To abin da zan ɗauka a nan shine, kowa ya san yawo yake a sama. To wata rana Annabi Sulaimana garin yawon alhuda huda sai ije leƙo mai wani abu da ilimin Sulaimana bai kai kai ba alaihi salatu wasalam. Sai ga inda yake zaune akwai Sari Marit, wani babban aljani ne wanda ima kujerarsa ya masa abin ɗora littafinsa, sannan yake kare mai zobensa, wanda ƙarshe ba shi sace zoben Annabi Sulaimana. To da ya ɗauke sai ya ga daidai saman kansa wata 'yan rana ta fito ta ɗauki Annabi Sulaimana. Ice kai gun waye? Aka ce Alhuda Huda. Yana ina? Aka ce baya na. Yace to in ya zo a kamo shi. Alhuda Huda ya aka ce kai, Annabi Sulaimana ina kira, in gaban sai ya faɗi. Ina ka je? Ice na je na samo wani ilimi da baka da shi. Ka ji tsuntsu ne ba? Ice na samo ilimin da baka da shi. Wani irin ilimi ne? Ice na samu wata mace tana bautar rana ita da mutanenta, ana ce mata Bilkisu. To in gaskiya kake zan aike ka. A ƙarshe wasiƙa ya bashi. To Bilkisu tana da ƙaton gado. A lokacin da aka ƙera mata wannan gado, an macin baki da azurfa da dinariya, ake cewa mai gadon zinariya. A'a, an macin baki ne sama da ƙasa. Sai ta shuka ilimi haka, sai ifaso ta ƙasan gadon, sai ta sa aka fafe, ta janyo hancinsa sai ya sama, in sama ije can, sai ya yaɗe gadon baki ɗaya. To a ƙarshe wannan tsuntsu tana ije ba mata. To abin da zan ɗauka shi ne ana ta ɗauki wannan wasiƙa, ta duba ta gani, ta tambayi waziranta, suka ba ta shawarwari, duk mu ajiye nan. Ta ɗauki mutum guda 300, mata da maza, ta ɗora su akan dawakai jajaye da baƙaƙe da farare, ta ba su akushi suka zuba dinariya da azurfa. Ta ce aje a kai masa, in annabin Allah ne ba zai karɓa ba, idan sarki ne kawai so ike ya mana ƙwacen mulki, to mu yaƙe shi. Suka taho hanya, Ifriti ina zaune, sarkin aljanu ne, a gaban Annabi Suleiman yake. Sai an gosa a nesa, sai ce annabin Allah, ga mutanen Bilkisu nan. Sai ce to abin da za ka yi, ina sarewa da ice gani, ina da yasi aljanu ne ice gani. Ice ku je teku a ɗebo gwalagwalai da sauri a yi mun titi na gwal da suka ɗauko. Aka je aka ɗebo, aka yi titi balala. Suna hawa sai suka rinka ganin fuskarsa a ciki, nasu ma ya zama jaru. Suka ce kai, a koma a gaya mata wannan ai ba kaya ba ne, gashi wannan alamar annabi ne, hanyar gidansa ma, titin gidan ma azurfa ce da dinariya, gwalagwalai ne. A ƙarshe dai in datse aka koma a gaya mata, ta ce to abin da za a yi ba in to da kaina. Ta ɗauko tawagarta ta taho. Sai da ta zo ga bai fi taƙi nan ƙanƙane ta zo inda Annabi Suleiman yake ba, sai ce da Ifrit, je ka tara hanyar. Ifrit ya gina hukukinsa, isa ki idansa a tsakiyar kansa, suka ga kamar rana ta hudo, sai suka tsaya. Ka ce ya Bilkisu, wannan hanyar alamar rana ta hudo, kuma gashi nan bai kamata rana ta hudo ba. Ashe idan Ifrit ne. Shi Annabi Sulaiman ya ballo gidan gona, zakoki guda bakwai, damusa bakwai, giwa bakwai, ice ku je ku tara wa'ancan, amma kar ku taba su. Kawai sai ga namomin daji sun danno gun Bilkisu ita da mutanenta, za su gudu. Waɗannan namomin daji suka yi tara-tara, suka haɗa su a ɗaya, suka rasa inda za su. Hankalin Bilkisu ya tashi. Sannan Annabi Sulaiman ya kiransu daga nesa, suka ji suka dawo. Sai da ta taho ga ta ta kusa, ina hangota shi da mutanen, Sannan gadonta kuma ina kamar daga nan zuwa Lagos, wato gadon ina daga nan zuwa Lagos, amma ga ta tawo ita kuma duk da gunsa, wato in ce minti 10 za ta ƙaro zo fada Annabi Sulaimana. To don mu san matsayin walittaka yadda take, kuma Allah subhanahu wata'ala ibamu labari a cikin Alƙur'ani mai tsarki. Kaga tashi ya ce man ya atini bi arshiha, ya ku jama'a ta, wa zai zo mun da gadon Bilkisu kafin su zo mun da mutanenta suna masu sallamawa? Aka yi shiru, ga annaba 30,000 a gaban Annabi Sulaimana. Aka yi tsit. Ifrit ɗin nan sarkin aljanu sai miƙe tsaye, ya Sulaimanu, ana atika bihi qabla an taquma min maqamik, zan ɗauko ma gadon in zo ma da shi nan daga Legas kan minti 5, in kama shi nan kafin ka tashi daga gun mulkinka. Annabi Sulaimanu akwai inuwa da yake ganewa tana saukowa, sai ga kafin a kawo gadon wannan inuwa ai za ta sauko duk da lokacin da Ifrit ya faɗa, wato za a yi kamar minti 30. Kuma ita Bilkisu bai fi minti 5 ta ƙara sauka da Annabi Sulaimanu ba. Aka yi tsit. To a wajen akwai wani waliyin Allah da ake ce masa Asifu ibn Barhaya. Kaga fa ga Ifrit sarkin aljanu ne, bai kawo gadon a lokacin da Annabi Suleiman yake so ba, amma sarkin aljanun nan yana tsaye a gun, sai wannan mutum da yake gu ɗaya wanda ake ganin sa wulaƙantacce ne ma a fadar Annabi Sulaimana, sai miƙe, ga annabawan a zaune, ga aljanun manya a zaune, ita ya Sulaimana, ana atika bi qabla an yartadda ilayka tarfuk, zan zo ma da gadon kan ka kimta idonka. Aka yi shiru. Annabi sallallahu alaihi ce Asifu zo, ka ce maka ya kimta ido? Ice eh, ƙwarai da gaske. A ina za a sa ma gadon? Sai ce ga ɗaki. To ɗakin yawa gadon kaɗan. Annabi sallallahu alaihi ce ga ɗaki na anan za a sa shi. Kawo sai kawai da ƙirji sai ya gadon yana ɗaki. Annabi Sulaiman ya buɗa, shine falan mara abu mustaqiran inda yana buɗawa sai iga ga ɗakin nasa bai isa ya gadon ba, an buɗe ɗakin. Bayan an buɗe ɗakin, ga mutane 160 suna gadin gadon, an ɗauko su daga can Lagos an kasu nan a cikin kimta. Wato nan mutum 40, nan mutum 40, nan 40, nan 40, kowa da mashi da kibiya a hannunsa. Mai ake gadon gadon? Shi ake gadi. To an ɗauko gadon da masu gadin da bishiyar, an ciro su, an zo an dasa ɗakin Suleiman a cikin kifta ido. Gadon yana nan yana aiki, bishiyar ta kama aiki, masu gadi suna sintiri su kai su gano ko an yi tafiyar su ban sani ba. Aikin wali ne sa ice kuma ni zan zo ma da shi ni don mu rinka fahimtar ma'arifa yadda take. Ka san wani idan ka ce masa kaza, wannan mun ba dan Allah ne faɗa ba, ba za a yadda ba, wallahi ba za a yadda da shi ba. A ce mutum ne ba i faɗi wannan kalmar, ashe lokacin da ya ce ni zan zo da shi, haka ya sai da Allah a cikin zuciyarsa kawai, sai ce to ni zan zo da shi, zo da shi, ce na zo da shi. Yanzu akwai abin da ya fi wannan? To shi ake cewa hanyar ma'arifa. Shi sa idan baka san wannan ba, kullum a hoto ne ma'arifa, a hoto ke kallon, domin akwai wani zauki da ake buƙata ka sai ka san shi ba. To abin da yasa in ɗauki nan don kada in hau kan maganar Shehu Ibrahim, wani izo ya ce a shi kaɗai ne wani yake ta wannan, ba wani ne yin sai a'a, akwai bayan Allah wanda su ma sun yi. To wancan fa da yayi wannan abin bai kai matsayin al'umma Annabi Muhammad. Shi wancan Asifu din bai baraya wanda ya ɗauko wannan gadon bai kai matsayin wa'annan shari'o'i da za a yi bayanin su yanzu ba. To mu ɗauki wannan ɗaya kenan. Akwai Huzuƙilu, yaron Annabi Musa ne, amma da farko shi ya ƙera akwatin da aka saka Annabi Musa a cikinsa. To inda zan ɗauka anan shine lokacin da Huzuƙilu wata rana bayan Annabi Musa ya wannan gudun can Madayana, garin Annabi Shu'aiba, har ya auren Madaya Asma'a, Suka taho hanya. To bayan an gama nan dai gaba ɗaya, ya dawo Masar, ya zo gun Fir'auna, sun gama komai, ya haɗu da Huskilu, suka gaisa da shi. Ice ka ga ba don ni ba da an kashe ka, ike cewa da annabin Allah. Domin me? Lokacin da Fir'auna ya ware mutane, ice a je a kawo Musa, ko da rai ko ba rai a ciro kansa. Huzukili na laɓe, sai fito a guje, izo ce ya annabin Allah, bar Misira, wallahi Fir'auna ya turo a kai ka ba rai. Annabi Musa kansa ba takalmi, ai kafarsa ba takalmi, kansa ba rawani, ba hula, daga shi sai mayafi. Ga shi na jin yunwa, bai karya ba, sai ɗaya hanyar madayana kai hanya isa baya nan, bai san inda ya shi ba. To wannan muzikilin da Musa ya dawo, sai ce ya Annabi Musa, ba don ni ba da an kashe ka. Sai ce a'a, ba don Allah ba da an kashe ni. Huzukila a lokacin ya samu arifanci tun kafin aure Annabi Musa, domin na faɗa ɗazu shi akwatin da aka saka Annabi Musa ɗan Imrana. To sai koma kan wani dutse, shi wannan Huzukilin yana komawa sai ga a bayan dutsen sai ga wani zaki yana cin wani mutum, ya cincinne jikinsa saura kaɗan. Ashe shi kuma wannan mutum ƙanin baban Huzukila ne. Huzukila sai je jikin wannan dutse da ya riƙa sharewa, ya riƙa sharewa, sai ga an sa Allahu Musa, Allahu Musa, Allahu Musa a jikin dutsen. Sai kankare, ikankare, ikankare, sai je bakin wata ƙorama, sai ya ɗebi ruwa ya zuba a jiki. Huzukila sai ya shanye. Da ya to hanya, duk bishiyar da ya gani zai sa, sai ga an sa Allahu. In yi kalli jikinsa sai ga an rubuta Allahu. Sai ya zo gida, sai ce ya annabin Allah, zo mu je ka ga wani abin mamaki. Suna fitowa sai nuna masa ɗan uwan nan nasa, ya Musa, za a yi wannan idayo wanda yake? Yace a'a, ba wannan ce ta kawo mu nan ba. Sai ce haba annabin Allah, ni da na ce ka nuna mun kaza. Yace a ba zai ba. Huzukili sai ya danki ƙasa ya riƙe hannun Annabi Musa. Annabi ne mai zance da Allah. Huzukili waliyin zamanin Annabi Musa ne. Ije ita ki wannan mutum da ya mutu, i watsa man ƙasa kawai, sai gun ya tattara kura ta sama, sai ta dire wannan mutum, sai gashi ya koma inda yake. Sai ya ce da sai Annabi Musa ya ce ba kai menene labarin ka? Yace wallahi ba komai, lokacin da na je kan wani dutse ina sharewa, sai na ga sunan ka, na ga sunan Allahu, sai na kankare na shanye. Tun da na shanye wannan abu, duk inda zan bi in kalli wani abu, abin da ina rana ganin sai in ga an sa Allahu. Sai ne ta faɗa Allahu a raina. Da na ce kai wannan kake, sai na ɗebi wannan abu na haɗa shi da tsakuwa na shanye. Mara ta biyu ina danƙa na watsa a raina, na ce ubangijin da na shanye ka, na shanye Musa, kai zuhuri jikin wannan abu ida'in da yake, ina watsa sai koma inda yake. Wannan ita ake cewa karama ta wali. To mu ajiye wannan. Abu na ƙarshe, Annabi Musa ɗan Imrana alaihi salatu wassalam ya tumbatsa ina da kimiyya guda bakwai. Kimiyya nan guda bakwai ilimi ne kala-kala na ƙago abubuwa wanda ahalin kitabu duk da shi suka yi wannan abubuwan gaba ɗaya. Sai fito cewa Ubangiji, a duniya ka halicci wani mai ilimi na? Allah ce akwai bawan yana can da hare ne, ka zo gunsa, shine Haddar. Akwai maganganu a kansa, an ce annabi ne, an ce wali ne, domin yaro ne waliyan Allah ƙwarai da gaske annabi Haddar, aka ce kuma wali ne kawai. To in datse inda zan ɗauka anan shine wasu kan ce ai wali bai san gaibu ba. To tsaya ka ji gaibin Haddar. Haddar ka ma sha jinsa, maimaita ma. Amma Musa ya ɗan Yusha'u da soyayyen kifi suna tafiya su gutsura su ci su kusa, har suka je nan Bahare ne, suka yada zango jikin wata bishiya, ga dutse kusa da bishiyar. Suna zaune, Annabi Musa alaihi salatu wasalam ice da shi kawo kifin nan, ika in gutsure, in zama kifin kawai daga katon kai sai ya kaya a jere da an gama cinye shi. Suka bacci a nan, sai wannan kifi inda ki sangon sangon sai ya fito zar, sai ya shiga cikin ruwan. Aka gama, suka gama bacci, suka ɗau sango suka yi gaba. Annabi Musa ɗan Imrana i kuma jiwa ce kai Yushau, kawo ɗan guzurin nan. Ice a wallahi na manta, lokacin da muka je gun nan kwanta daga kifin ya fito ya shiga ne, ce ai nan nake nema. To koma gida kai, ni zan yi gaba. Annabi Musa ya sai ga hanya dir a cikin ruwan, kawai sai bita, yana bin ta ina tafiya, a ƙarshen ta can sai ga wani dutse ƙato.
Ta shiga ta kogon, ina shiga sai tunda mutum a zaune ya ɗora buzu a kan ruwa yana zaune a kai. Shi ne haddar, ga ɗaya a nan ɗinsa, ga ɗaya a nan ɗinsa, wannan autabu ne, wannan muka ba'u ne. Annabi Musa ne ya ce salamu alaikum, sai mu autabu sai ce ka ga wani jahili bai san karatu ake ba ya zo ya sallama. Haddar ce kai a duniya ba kamar wannan annabin Allah ne mai zance da Allah. Haddar ita shi miƙe ya riƙe hannun Musa suka gaisa, ice ya ɗan Imrana, ya annabin Allah ne zance da Allah, ya ake kasan da ya ce a ubangijin da ya turo ka gona shi ya sanar da ni kai. A ƙarshe dai abin da nake so in faɗa, sai ce yana so ki tambaya gashi nan cikin ƙala har zuwa ƙarshe, kowa nan ya san karatu. Yace ba za ka samu ikon tafiya da ni ba. Yace a'a zan iya. Suna tsaye sai ga wani tsuntsu izo iwar ruwa da bakinsa i sama, sai haka ice mai tsuntsun ne? Annabi Musa ce ruwa isha. Ice a'a. Kaga shi Annabi Musa abin da igani ruwa igani ya sha, amma shi haddar ba ruwan igani ba. Sai Musa ce to me ya sha? Sai ce wannan abin da ya warta da bakinsa ya sanar da ni cewa ilimin da kake da shi da ilimin da nake da shi da ilimin da duniya take da shi, wallahi bai fi kamar abin da tsuntsun ne ya ɗiba a bakinsa ba. Wannan ilimin yana nan abin Allah. Farko abin da ya fara gaya maka kenan. To mu datse, suka zo bakin kogi, sai ga mai kwale-kwale ya to, suka tare shi. To duk mu bari ma sun ƙetare inda nake so in faɗa. Suna ƙetarewa sai ga yara su bakwai suna wasa. Haddar ice Musa kana da wuƙa ne? Ice eh. Me za ka da ita? Ice wani abu ban bani. Sai ya ɗauka ya bashi. Haddar ice to tsaya a nan ya Musa. Annabi Musa ya tsaya. Haddar ikamo wani yaro fari kyakkyawa ɗan shekara 18. Shi kuma Annabi Musa a shari'a an ce ka ai kisa, ka ai zalunci. Sai ga ya danna wannan yaro, yace Haddar me za ka yi ne? Kawai sai yanka yaron shi Haddar. Annabi Musa ce a haka kai. To kaga in ka duba cewa anan shi abin da ike gani gaibu ike gani shi Haddar. Shi Musa ina amfani ne da zahiri da shari'a, shi kuma ina tafiya da faɗi shi Haddar. A ƙarshe dai in datse, dama nan nake so in ɗauka. Da ya tashi ba shi amsa, wannan fa duk Allah ne ibamu labarin Alƙur'ani, in ba Allah bane sai a ce ai ƙarya ne, wannan ba za ta yi ba. Ƙarshe da yake ba shi amsa ya ce wannan yaron yana da iyaye muminai. A lokacin da na gan sai na ga a goshinsa an rubuta ɗan aljanna ne yaron a haka inda yake, amma nan gaba zai zama kafiri idan mushriki, ta hanyar sa iyayensa zama kafirai mushriki zama ƴan wuta, amma da zai mutu a haka ɗan aljanna, shi yasa na kashe shi zama ɗan aljanna, iyayensa su koma ƴan aljanna. Kaji yadda Annabi Musa har da ya gaya masa. To kaga wannan kenan, kaga wannan wali ne. Dan mutanen da suka tafi akan cewa wali ne su suka biya akan wanda suka ce annabi ne, in ka ɗauki tafsirai haka misali. To mu ajiye wannan, mu ɗauki zamanin Annabi Muhammad. Akwai ƙudubai na zamaninsa. Mu ɗauki Uwaisul Ƙarni. Uwaisul Ƙarni wali ne na zamanin manzo Allah. Annabi Muhammad ya yi mi'raji. Da ya mi'raji sai ya tarar da a gefen kafar gadon al'arshi sai ya ga wani dogon mutum yana kwanci ina bacci. Sai ike cewa ya Jibril, wannan waye? Sai ce wannan shi ne Uwaisul Ƙarni, ina bacci a nan wajen. Kaga in ka duba za ga cewar Annabi alaihi salatu wasalam ya datse annabawa a baya gaba ɗaya, amma an zo wani waje da ita wani mutum a kwance a kusa da Allah, sai ike tambayar Jibrilu waye wannan? Sai ce ai shi ne Uwaisul Ƙarni. Uwaisul Ƙarni ya ce eh, ko a taso shi? Sai manzo Allah ce a ƙyale shi baccin sa. To ƙarshe manzo Allah bayan ya yi irajin sa ya dawo, sai ya haɗu da Annabi Musa ɗan Imrana. Mai Annabi Musa ya ce masa, ice ya annabin Allah, shugaban annabawa, kai ne ka ce malaman al'ummarka kamar annabawan Bani Isra'ila suke? Manzon Allah ya ce eh, ni na faɗa. Sai ce ko za ka haɗa da malamin al'ummarka ɗaya?
Manzo Allah sai kalli kafar gadon al'arshi daga gefe, sai iga waliyai da kudubai da autadu nuqaba'u nujaba'u sayyahuna fil ardi aw da garfu, duk sai igansu. Sai ce Imamu Gazali zo a ruhi kawai, sai ya tawo gun manzo Allah. Ruhin da ita kan zo sai ya juye ya koma Imamu Gazali wanda zai rayuwa a nan duniya. Ki zama ga manzon Allah, ga Annabi Musa, ga Jibril, ga Imamu Gazali. Sai ce wannan a cikin al'umma ta yake, amma kakannin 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 sa ba a haife su ba, amma ga shi a ruhi na mayar da shi kuma inda yake. Sai ce ga Imamu Gazali nan. Sai Annabi Musa ya ce ya sunanka ne? Ita bai Imamu Gazali. Sai ce ana Muhammadu Ibnu Muhammadu Ibnu Muhammadu Ibnu Gazali. Sai Annabi Musa ce a'a, ka tsawaita. Kawai sa na ce ya sunanka, sai ka ce da mu suna na wane. Yace ya annabin Allah, lokacin da Allah ya tambaye ka akan ya fi ka sani ba haka gaya ma ba, amsa huɗu ka bashi, shi sa na baka amsa huɗu. Da Allah ya ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa, me a hannunka na dama ya Musa? Kala sai ka ce hiya asaya atawakkau alaiha wa hushu biha ala ganami wa liya fiha ma'alibul ukra. Ai Allah ya sani, amma sai ka bashi amsa huɗu, shi sa ni ma na baka amsa huɗu. Allah bai ce me a hannunka na dama, sai ka ce sanda ce, sai ka shiru. Amma sai ka ce sanda ta ce, ina dogaro da ita, ina kaɗo ganyen dabbobi, ina da wasu buƙatu a kanta. Allah ba kake gaya wannan. Yace to yasa ne ma sai na baka amsa guda huɗu. To ya annabin Allah, ni ba an tambaye ka. Sai annabi ce kai Imamu Gazali, ko ma inda kake. To da sai iji waliyan zamanin manzon Allah da suke, kaga wannan wali ne. To mu ajiye wannan. Abin da nake so a nan mu ɗauka shine akwai Abubakar, Umar, Uthman, Ali, waɗannan sun hau uzuma mai girma, amma su matsayinsu daban, mu ƙyale su. Mu gangaro mu tawo ƙasa-ƙasa, mu ɗauki Shek Ahmadu Tijjani radiyallahu anhu, mu ɗauka ramarsa guda biyu, don ba tarihin za'i ba, ina so ne in ɗan share hanyar shi Shehu Ibrahim ɗin. An gane? Idan muka duba za mu ga cewa akwai ɗan uwansa a Shek Jilani radiyallahu anhu, Sidi Abdulkadiri radiyallahu anhu, wali ne, udubi ne, kuma a zamaninsa shi ma ya nuna wulaya daidai tasa. Yana daga cikin ma karamarsa da inuna, wata rana wata mace ta zo gunsa ta ce mai shehi, nayi nayi nayi, na bi masu dubbu, na bi masu dubbu akan in samu ɗa, ban samu ɗa ba. Ina mijinki? Ta ce ina mai, ku zo tare. Suka zo tare gun Sidi Abdulkadir radiyallahu anhu. Suna zuwa suka ce masa ga mu, me kuke buƙata? Suka ce ɗa. Sai da ce to shikenan. Izo igana da Allah, idawo ice ku je za a ba ku ɗa namiji. Suka tawo, ana nan ana nan, matan nan sai ta bi mace. Suka tawo gunsa, shehi, ice na'am, ka ce za a haifi ɗa namiji amma mace ce ga ta aka haifa. Mace ya ku kawo ta. I karɓe ta, ce to haka ne kuwa. Sai ce to ku je ɗaki ku ajiye ta ku dawo gona. Suka tafi ɗaki suka ajiye ta, suka tawo gunsa. Sai i shiga iya munajati da Allah a ɗakinsa. Sai ya fito, yana fitowa sai ga su, yaya ai mun ajiye shi a ɗaki kamar mun ajiye ta a ɗaki kamar inda kace. Sai ce to a je a ɗauko min ita. Aka je ɗaki, wa'annan ma'aurata suka je suka ɗauko wannan jinjiniya suka kawo ta. Sai ce a ɗebo ruwa, aka ɗebo ruwa, sai aka biya yarinya ta sha. Sai ce to ku tafi da ita gida. Shehu ya za a ce ai tuni ta koma namiji, a tafi da ita mana kawai. Suna zuwa a kan hanya sai mijinta ya ce ɗan buɗa ki gani. Ana buɗa sai ga yaro namiji har ma da yankan kaciyarsa a taƙaice. Wannan ta zama karamar Sidi Abdulkadir. To mu ɗauki ta Ashek Ahmad Tijjani radiyallahu anhu. Shi Ahmad Tijjani ya magana ta gaibu kala kala, kuma kamar inda malam da igabata yake magana, akwai waɗanda jazaba take ɗaukar su.
Sukan yi tuntuɓar harshe, saboda Shehu Ibrahim dama ina da mukiya, ina da mahassada, duk sai Allah ya shafe su gaba ɗaya, ba su tasiri a tare da shi ba. To har yanzu suna nan, so ake a ta yan magana is a ji a ce ai kaza suka ce. Yasa wanda yake arifi ne ba ma ya so kai zance da shi dangane da Shehu Ibrahim, don za ka iya magana da jazabarsa za ta ɗebe shi ya zo ima magana da kai ko baka da ilimin abu. Kasan kullum in mutum bai da ilimin abu to jahili ne a cikin wannan harka. Saboda ka in za ka yi magana da shi ka san da wa za ka yi, da mai ilimi za ka yi ko da malami za ka yi, ai ko da jahili za ka yi. To a Shek Ahmad Tijjani radiyallahu anhu, ka ɗauki Gayatul Amani fi Tarikh Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu anhu. Wata rana ina da wani ma'aski da ike ma'aski kullum, wannan mai aski zai zo ima aski yayin da Shehu ya buƙaci aski, kuma idan ya zo aka tara ma kuɗi aka ba ce a Shehu ba na buƙatar in karɓi komai, ƙaunar ta da kai ce ta sa nake maka. To ana na ana mara nan, wannan mai aski ana ce masa Aliyu, sai ta zai tafi gida ya haɗa kayansa, sai ga ɗan saƙo ya zo, in ji Shehu ya ce ka je za a yi ma askin nan. Ice to gashi zan tafi amma mu je. Ije iwa shehi aski i gama. To ganin duk sadda izo askin an ba shi kuɗi baya karɓa, sai da Shehu ma addu'a, sai bai ba shi komai ba. Suka hau kwale-kwale za su ƙetare, suna tafiya suna tafiya, sai ya ce ɗan uwansa ka ayyo shehi kullum ina farin ciki da shi amma ya ɓata min. Sai ce mai ima ice duk sanda neman aski in yi ban kuɗi ba na karɓa, amma yanzu na so iban mai guzuri, sai kuma bai bani ba. Sai ce amma baka kyauta ba, ba ka gani addu'a yake maka? Ice ayyo addu'ar ta kuɗi na so. Sai ce to me yasa baka tambaye shi ba? Ce ai da nauyi. Ice to kaga yanzu kayi da shi. Suna cikin wannan sai ga igiyar ruwa ta taso da kumfa tana ƙara, ta zo ta yadda wurwura jirgin ya sama. Su 13 ne a jirgin, ya dawo inutsar da su ƙasa. Ƙarshe mutum 12, 11 suka saura shi da wannan abokin nasa. Sai ruwan ya tura su wata ɗan jazira, wani tsibiri cikin wasu ciyayi, suka tsaya can kaɗan. Ba a sa hango can gaba, in sun yi magana ko ba za a ji ba. Kifaye da manyan abubuwan cikin ruwa suna kai musu farmaki, sun tabbatar da matattu ne ma. Sai wannan abu ke ce kaga abin da za ka yi, ni da kai mu buɗe baki da kyau mu rinka kiransa. Sai ce kaga ko wata ran ne ma aski ike cewa da ni wallahi yana jin abin da yake nesa kamar na kusa da shi. To ni sai suka rinka ya Shehu Tijjani ya ina zaune kawai sai ya baba ya fi haka, sai ya fito, in fito waje, sai ya rinka jin kiran daga wannan kogin ne, ya rinka jin kiran, ya rinka har zo bakin kogin ya tsaya, sai an gudu wasu can nesa amma su ba su hango shi. Sai sun kuwa sai ya ɗauki tsakuwa, sai ya ce ya Muhammadu, ya Muhammadu, ya Muhammadu, ga Tijjani. Sai ya cilla tsakuwar, sai ta tafi war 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 war, ba inda ta tsaya sai gaban waɗannan mutanen guda biyu. Tsakuwa ta tana ta kaɗa ruwa, ice a ka ga wani abu, ɗauko shi. Ce a kai ɗauko. Ice kan ɗauko ba a riƙe ni. Ce a ba za a riƙe ka ba, ba muna kiran Shehu ba, taimako ya zo, ka ɗauka. Yana ɗauka sai ga ya ɗebo da yashin gun da tsakuwas, kawai sai gun ya dare. Sai suka bi tsakiyar inda wannan tsakuwar ta hanya, ice mu bi, tun da ka gashi garin ɗauko ta gun da ba tsaye mun ɗebo yashin wajen, sa ƙafa ka ice kai sashi, sai fara sawa iji shatsan daurin wannan yashi, kawai sai hau suna gudu, mai ruwa ina kuka, nan ma ruwa ina kuka. Sai da suka je ƙarshe suka tabbashi Ahmad Tijjani ya yafa yafi haka, kawai ya tsaya. Suka faɗi gabansa, ya ɗago da su, ice ya aka yi, ku ban labari. Suka ce kaji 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 kaji, amma mun yi kuskure. Sai da ki bakin kogin, sai ga dinariyoyi sun cika wajen. Sai ce to ku buɗe mayafanku, tun da kuɗi kake so buɗe. Ya ce a'a Shehu, ce wallahi sai ka buɗe. Ya buɗe ya ɗiba izuma masa. Sai Shehu ya samu ɓallo rashin bishiya ida ke shi da ƙasa, sai ya buɗe, sai ya ɗora shi akan ruwa, ya ce kwawo kan nan.
Ba gida za ku bai ce ku hau? Shehu kai haƙuri ce wallahi sai kun hau kansa. Suka hau su biyu, sai ce da wannan kwale-kwalen, kai ka ji daga Shehu Tijjani, daga Annabi Muhammadu, daga Allah, ka kai su inda za su. Ya tura su kawai. Sai ya tafi wannan abun sun hankalinsa a tashe, ba inda ya tsaya sai can bakin gaba garinsu. Suka fita daga ciki, suka ga ga kwale-kwalen. Suna zuwa gida, sai ɗaya ce, ni ai abin da za a yi, kai ka tafi gida, ni shigo Shehu zan koma. Ice a ka zo mu je ka ga iyayenka. Ice ga iyayena can, ai Shehu iyayena ne, ka daure mu je sai mu dawo. Ce to in za mu komawa zai mai da mu? Ice wannan abin shi zai mai da mu. Ƙarshe suka ratsa gida a gurguje a gurguje, suka ɗauko wannan abin suka dawo za su hawo, sai wani mai ƙasa. Suka ce to ba hanya koma. Ice abin da ya faɗa mu faɗa. To ya ka ice zai yi. Ɗayan ya riƙe, ice ya kai kwale-kwale, ga Shehu Tijjani, ga Annabi Muhammadu, ga Allahu, ka kai mu bakin gaba Shehu Tijjani. Suna hawa sai tafiya, jirgi zama jirgi a nan. To kuma ka ce ba a karama, ala gaba ta malam, wannan karama Shehu Ahmad Tijjani ce radiyallahu anhu. To bar shi iyalan dan kan lokaci ya tafi. Ya yi abubuwa da yawa, dan ba tarihinsa za a yi ba, da za a yi sai a ɗauki wancan littafi Gayatul Amani fi Tarikh Shehu Ahmad Tijjani, ka je da Shehu Ahmad Tijjani yake a taƙaice. To sai mu ɗauki nukuɗa ta biyu, mun yi ta ɗaya, mun ji kaɗan daga cikin abin da ake kira da karama ta waliyan Allah. Duk da ban faɗi menene ibasu wannan abin ba, saboda shi shehun duk shi zai faɗa. Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu anhu ya yi magana, ice akwai wata aba da ake kiranta faiwa, shine baiwa, shine albarka, shine rahama, shine kwarara. Za ta zamo a hannun ɗaya daga cikin abokinmu, a wata ruwaya za ta zamo a hannun ɗaya daga cikin hadiminmu. To dai wannan magana kowane ƙarni aka zo sai ka ga malaman zamanin kowa ya tumbatsa ya cika ya ce shi ne mai wannan virus. To amma yadda abin yake faruwa, kamar yadda ta faɗa, a bace aka ba su ita a dunkule a cure kamar bol. In shehun ya zo ice dam dam dam, sai hau kai sai ta zame, sai koma buɗe, ba tasa bace, sai ya ƙyale ta gangara wancan. Shi ma haka ya. To mu ɗauki wasu daga cikin wanda suka yi wannan. Akwai Shak Muhammadu Alhafizu Attijani, akwai Shak Umar Futi, akwai Shak Abdullahi Asharif Ashijidi. Wa'annan sun yi kirarin cewar su ne shi dan Ashak Asharif Ashijidi Abdullahi kenan. Da ita shi ma sa ice wallahi wannan fairani ne. Ya hau kadamin ya tsaya girgiza malamin, duk malamin da zo gabansa a lokacin sai ya koma jahili. Duk girman ilimin ka ɗaukar baka da ilimi. Sai ce to wannan abin da Shehu Ahmad Tijjani faɗa shi ne. To amma inda abin gidan yake saƙa, da ya karɓi wannan abin ibuga ibuga tsakiyar dare, irin da ya hayu ni ne, ya kayyumu ni ne, sai ji an ce anta laysa laha walakin fi Senegal. Ba kai ba ne mai wannan, tafi Senegal. A lokacin Shehu Ibrahim yana ɗan shekara 12, amma aka ce ma shehu ne wannan ina Senegal, can za ka tafi. A'a, in sake faɗa dare na biyu iji wannan, dare na uku iji wannan, sai tara ya sai ce kai, na hau wani ƙadami da ba ku san ni ba, ‘ya'yansa ba, ba ku san ni ba, amma an ce ba ni ba ne, in tafi can wani garin Senegal zan same shi. Ya ɗauki doki ya haɗa sirdi, a wata ruwaya ya ɗauki mota ya tafi Senegal. Malami ne tatacce a duniyar wannan zamanin, ba mai iliminsa. Ya tashi ifaɗa nan ifaɗa nan, sai ya je Senegal. Ina zuwa sai ya je da Allah ina ne gidan wani shehu ɗan Tijjaniya a nan? Sai ya ce je ka gida kaza. Da ya je shehun ya fito, ne sunanka? In an gaya masa sai ya fahimci ma ya fi wannan shehun ilimi. Ana nan ana nan har ma yanke ƙaunar ba zai ga wanda ya bi shi ba. Sai je wani masallaci, ga masallacin ga can gidan Shehu Abdullahi, wato mahaifin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ba. Yana sallah a nan sai ya juyo, sai an ce Ya she Abdullahi Asharif Ashinjidi, daga kanka sama a cikin masallaci. Sai daga, sai ji an ce ka sauka daga kan wannan kadamin, ba naka bane, a nuna ma ma'abocin wannan kadamin. Sai ce na sauka, yi alwala, sai ɗaya kansa sama, ice ni ne Abdullahi, ni ne Abdullahi, ni ne Abdullahi. Ya sauka da kan matsayin. Sai ga wani haske da a saman masallacin. Sai aka ce ka bi hasken da inda ya shiga nan ne gidan wannan shi. Sai ya fito iba hasken nan, ya faɗa nan, ya faɗa nan, har ya je ya faɗa gidan Shehu Abdullahi. Ina zuwa ƙofar gidan sai ya tsaya dab da asuba, kamar ƙarfe 4 har 5 ta kakai. Shi Abdullahi ya to da shi da Muhammad, sai ya bi Muhammad Halifa. Yana fitowa sai ya ga mutum a tsaye, babban mutum. Sai ce ima sallama, ya amsa. Ya aka ce ai ni baƙonka ne. Sai ya ce baƙona ne, ka yi sallah? Ice ban yi asuba ba. Ice zo mu je masallaci. Suka tafi da shi da Sheikh Abdullahi mahaifin Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu ma. Suka je suka yi sallah, suka dawo, isa a kawo shayi suka sha. Sai ce masa to ina so in tambaye ka wani shehun malami ne a nan gidan? Sai ce a nan gidan ba shehu. Sai ce a'a, akwai shehu a gidan nan. To shi da ya san ɗansa yaro ne ɗan shekara 12, amma kuma an ce akwai shehu a cikin gidan. Shi kuma idan an ce shehu, ana buƙatar wani tsoho dattijo wanda ya kammala shekarunsa akan addini da ilimi kala-kala, ya haɗa kowane fanni. Sai ce ice to da Allah ka taimaka min in ga 'ya'yan gidan. Wane fito i gan shi, wane fito, duk i gama ganin su, bai ga wanda ike buƙata ba. Ba wani ce to sai yaro ana ce mai Ibrahim, yana ɗakin ciyawa. Ice to ina so in gan shi. Ice kai Muhammadu Hanifa, a kira min Ibrahim, yana ɗaki a zaune. Ya ce ka zo in ji baba. Ice to yana fitowa sai ya ga wannan hasken a cikin fuskarsa. Kawai sai aka ga shehun malami ya zo ya rungumi Shehu Ibrahim. Ina rungumarsa sai ya mahaifin Shehu Ibrahim sai ya taso, sai ya dan buɗe tsakaninsu. Ice ya aka yi? Sai ya ce wallahi wannan shi nake nema dama. Ice a'a, ai ka ce shehi. Ice ai shehi ne wannan. A'a, to kamar ya she? Ice ina so ka ban in gana da shi. Ce to wannan za ku gana? Ice eh. Ka gan shi bai ce ƙwarai da gaske, wannan muradi na ne wannan. Sai ce to ku gana. Sai ya kiransa buɗe, ce kai ya sunanka? Ice sunana Ibrahimu. Ice haka ne sunanka haka? Eh. Kana karatu ne? Ice eh, ina yin karatu. A guna kai karatu? Ice bin shi wannan mahaifin nashi Abdullahi. Izin kare? Ice a ai na sauke Qur'ani, bayan na sauke ma zan iya rubuta ma shi. Sai ce masa haka ne. Ice to kana karatun hadisi? Ice yanzu dai akwai hadisi 100,000 a kai na bar da wanda na yi. Ice a'a, yanzu kana 100,000? Ce ƙwarai, ko in biya ma? Ce a'a, ai na yadda. Sai ce masa haka ne. Sai ce masa to ka yi wani fanni kuma? Ice eh, na yi fannoni da yawa ai. Sai ce haka ne. Ice to abin da za ka yi, za mu sirri da kai, amma sai an jima. Ina gun shi Abdullahi ce to da zan tafi, amma zan bari in kwana 2 a nan gidan. Ice to da dare yayi, shi Abdullahi a Sharif a Shinjidi sai buƙaci a bashi ɗaki ya kwanta, amma ɗakin mai ciyayi. Sai shi Abdullahi ce to kaga ɗakin wannan yaron nan zaka je, shi baya son zafi da yawa a jikinsa, shi sa ya ware wancan ɗakin ike zama, ku je can. Shi kenan shi zo ɗakin sa bai kwanta. Da dare sai ya tashi Ibrahim, sai ce kana yin Tijjaniya? Ya ce eh, ai baba na ya bani. Sai ce to ni na yau shekara ta 60 a cikin Tijjaniya, amma yau za ka ban sabuwa fil, waccan na ajiye ta ƙasa. Sai ce to shi kenan. Ice to kai za ka ban tun daga shekarun Tijjaniya ka ya girme ni. Sai ce a'a, ai akwai dalili, so nake ka bani, kai nake so ka banta ka. Ice to shikenan, yaushe zan baka? Ice sai da asuba. Shikenan shi Ibrahim kwanta. To a ɗakin da yake na ciyayi ne, daga can akwai wata rariya da ta shigo ta ɗakin. To.
Can sai shi Abdullahi Asharif Ashinjidi sai ya ga wannan rariyar ta buɗe, wani ƙaton maciji mai girman gaske ya shigo saƙaƙaƙaƙaƙaƙashe Ibrahim yana kwance. Sai kamar ya tashi ya taimaka masa, sai ya ga wannan macijin ya fi ƙarfin a zo a taimako. Sai zo ina da Shehu Ibrahim, ina da Shehu Ibrahim, ya nannaɗe shi, ya nannaɗe shi, har ma baya ganin Shehu Ibrahim, kawai maciji yake gani a tare da a kansa. Sai ta zai fita, ya bi jikin garu a hankali a hankali, yake so isirare ya gudu. Yana fita daga bakin ƙofar sai ga wani ƙaton zaki ya kwanta ya buɗe baki haka, sai ya dawo. To kaga ba fita kenan. To can Shehu Ibrahim sai ya motsa motsa nan da zai wannan maciji na kansa sai ya ba masa iyanan. Shehu Ibrahim sai ya rinka taɓa kan macijin haka, ina taɓawa ina bajewa har ya zama ba maciji. Shehu Asharif Abdullahi Ashingidi sai ya zo sai ce ai da fita nan yi, me ka gani? Ice wani abu na gaya da kai. Ce ai suna zuwa su taya ni kwanciya ne. To da ka fita me yasa ka dawo? Ice ina fita na ga wani zaki. Ice a ai duk da muke kwanciya da su. Ice a'a, ɗakin naka zai hana kwanciya. Yasa Shehu ba a sanin sa kai tsaye, sai an ma imtihani sannan. Sai ce to yanzu ba ni. Sai ba shi Tijjaniya. Da ya ba shi sai ce to kai ma waccan da aka baka sauka in baka wata. Shi ma Shehu ibar wancan, shi ma i bashi wata. Sai ce to ina so kai mun tarbiyya. Shi wannan Shehu ike cewa da Shehu Ibrahim, sai ce tarbiyya zan ma? Yace eh. Akan me? Yace akan Tijjaniya. A ƙarshe sai ya bashi mu'awwali ɗin nan, ce to ga abin da zaka ce, ga abin da zaka ce, ga imar tarbiyya a dara. To abin da ya fara ma shi sa kullum wallahi ni nake yin uzuri ga wanda bai san Shehu ba. Idan aka ce baka san abu ba, to wallahi sai ke ta bituwa. Amma idan ka san shi, shi sa addinin musulunci ya gina cewa ba a buƙatar ka fito ƙarara. Idan an ce ga shari'a ga tauhidi, to yana son nutsuwa. Yanzu Annabi Muhammadu, ai za a ce Aminatu sai da Amina ita ce mahaifiyarsa, sai bin Abdullah shi ne mahaifinsa. Annabi shi an maka an shayar da shi a can kabilar Bani Sa'ad. Za a ce an dawo da shi, an yi kaza, an yi kaza a shari'a kenan. Amma in ka koma kuma a tauhidi, ka ga waye sa'an manzon Allah.